Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da ake bikin ranar ma'aikata ta duniya 1 ga watan Mayun kowace shekara, ƙungiyar ƙwadago a Najeriya NLC ta ce ma'aikata a ƙasar nan sun fada cikin hali na ƙaƙanikayi lokacin mulkin shugaba Buhari fiye da kowane zangon mulki. Duk da ikirarin tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso cewa idan Abba Gida Gida ya zo karagar mulkin Kano zai binciki yadda aka yi aka cire sarkin Kano na 14 Muhammadu Sanusi na biyu. Gwamna Ganduje ya ce masarautu sun zo ne a yanayi na dindindin, kuma duk wanda yake da wannan mummunar manufa zai ƙirƙirarwa kansa matsala ne tunda yana adawa da ci gaban al'umma. Bayan shari'ar zargin kisan kai domin biyan buƙatar ci gaba da zama a madafin iko da ake yi wa shugaban masu rinjaye Alhassan Ado Doguwa, yanzu haka ɗan Ado ya bayyana ƙudurinsa na shiga jerin masu neman shugabancin majalisar wakilai ta tarayya. Fushin kaza ya fara hucewa akan dami biyo bayan kamawa da tsare tsohon shugaban jam'iyyar APC na Jigawa da wasu mabiyansa kan zargin da suka yi wa gwamna Badaru da ƙoƙarin yin cushe da katsalandan a sabuwar gwamnatin da ɗan Moɗi zai girka nan da 29 ga watan Mayu. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Kamar yadda bayanai suka karaɗe shafukan sada zumunta da kafofin sadarwa na zamani, yau take ranar ma'aikata da aka saba bikinta duk shekara domin fayyace tasirin ma'aikaci a sha'anin rayuwar mu ta yau da kullum da kuma fito da zahirin matsalolin da ma'aikata ke ciki a duniya tare da jin irin riƙon da mahukunta ke yi musu a matakai daban-daban. Kamar kowace shekara, wannan ta ma ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta yi tattaki tare da gabatar da jawabi kan matsayin masu ƙwadago game da manyan matsalolin da suka hana musu ci gaba ko rawar gaban hantsi, wanda a lokacin jawabinsu shugaban ƙungiyar ƙwadagon na ƙasa Comrade Joe Ajaero shi da takwaransa na TUC Comrade Oshibo sun bayyana cewa ba a taɓa samun lokacin da ma'aikata suka faɗa kuncin rayuwa da halin ni'yasu irin zamanin wannan gwamnati ta Muhammadu Buhari ba. Ko a cikin tattaunawar da Kowane Gauta ya yi da mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadagon ta ƙasa Comrade Kabiru Ado Minjibir, ya ƙara fayyace mana dalilai da suka sanya ƙungiyar tasu faɗin cewa a wannan lokaci ne 'yan ƙwadagon ke kwalawa.
Halin da ma'aikata suke ciki, musamman yadda suka tsinci kansu a lokacin da aka yi rashin lafiya ta COVID-19 da kuma matsin tattalin arziki da kuma matsaloli kala-kala bayan da aka yi albashi mafi karanci na 30,000, wanda wasu gwamnoni har zuwa yanzu ba sa iya biyan wannan albashi kamar yadda ya kamata. Sannan ga hauhawar kayan farashi, 30,000 ɗin ma da aka yi yanzu ba za ta isi ma'aikaci ya kai ƙarshen wata ba, da kuma sauran matsaloli ma dai na harkar aiki. Shine duk abubuwan da aka zayyana a wannan guri, kuma aka nemi gwamnati mai shigowa da ta duba waɗannan matsaloli na ma'aikata kuma ta san yadda za ta yi adiresin ɗinsu. Akwai matsala ta harka ta hauhawar kayan farashi sakamakon matsi na harkar sabon kuɗi da aka yi da kuma wutar lantarki, ƙarin kuɗin wutar lantarki, akwai ƙarin kuɗin man fetur, duk dai gashi nan wanda yake sun shafi ma'aikata da sauran al'ummar Najeriya kai tsaye. To wannan dai su ne kusan abin da aka yi, kuma sun gabatar da jawabi kusan awa 1.5 a su waɗannan ƙungiyoyi guda biyu, wanda shi babban sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha shine ya wakilci mai girma shugaban ƙasa. Akwai kuma ministan ƙwadago a wannan guri da kuma ministan FCT da kuma minista ta mata ta Najeriya.
Comrade Kabiru Ado Minjibir kenan, mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC. Sai dai kuma a jawabinsa, zababben shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce idan ya shigo ofis yana daga cikin manyan ayyukan da gwamnatinsa za ta mayar da hankali a kai, wato inganta rayuwar ma'aikata da kuma sanya walwala a fuskokinsu. Tinubu cikin sakonsa na murna da wannan rana da aka raba wa manema labarai a birnin Abuja ya ce idan ya zo bakin aiki ma'aikata za su samu walwala fiye ma da ta mafi ƙarancin albashi, domin zai Tabbatar kowane ma'aikaci ya samu abin da zai ishe shi rayuwa shi da iyalansa, wanda ko a nan Kano ma zababben gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yi makamancin wannan lafazi, yana mai jaddada aniyarsa ta cewa muddin suka zo za su tabbatar rayuwar ma'aikata ta inganta tare da ganin cewa an biya albashi da fansho ba tare da wani tsaiko ba. Sai dai kuma wannan lamari na zuwa ne a gabar da mulkin ƙasar da waɗanda za su gaji buzun fadar gwamnatoci ke fuskantar ƙalubale na yiwuwar yadda za su tunkari wannan mulki. Ya zamana an tashi ɗan kallo lafiya mai wasan ma lafiya, ma'ana dai kowane mataki daga tarayyar har zuwa jihar Kano da ma sauran makwabtan jihohi akwai ƙalubalen da kowane zaɓaɓɓe zai iya fuskanta a siyasance da kuma sha'ani na zamantakewa. Idan mun kalli nan Kano da akan ce siyasar ta sai ɗan Kano, tuni aka jiyo Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana yin wasu kalamai a wata tattaunawar baya-bayan nan na yiwuwar bayar da shawara ga zababben gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf cewar za a binciki tsige Sarki Sanusi tare da sauran shawarwari na farfaɗo da ci gaban al'umma.
Abin da muka nuna mutane shine cikin yarda Allah mun dawo, dukkanin ayyuka na alheri wanda aka ɗauko su lokacin muna gwamnati, wannan tafiya shi wannan gwamna da duka mukarrabansa za su ci gaba da aiki akan wannan tsari. Kuma mu a matsayinmu na dattawa na tafiya za mu ci gaba da ba su shawarwari inda za su yi abin da yake ya dace. Mun yi ƙoƙari ba mu shigar da maganar sarki za a cire ko za a sa ko za a yi kaza ba, amma yanzu kaga dama ta samu, su wanda Allah ya ba wannan ragaba ai su za su zauna mai ɗaki shi sai inda yake masu zuba, za su je su duba su gani menene ya kamata su yi a halin da suka samu kansu.
Wani halin siyasa aka yi mana kuma.
Gani ina abin kashi-kashi ne, banda wannan ma zancen canza sarki ya ta sarautar yanzu an kasa ta kashi biyar.
Bici, Karaye, haka.
So duk wannan da aka yi dole sai an zo an yi nazari. Shi da ma shugaba irin wannan ko na ƙasa ko na jiha ko na ƙaramar hukuma kullum ya zo zai gaji abubuwa masu kyau, zai gaji abubuwa waɗanda suke masu wahalar warwarewa. Amma mun tabbata in Allah yarda shi wannan gwamna Allah zai ba shi hikima da basira na yanda yake zai zo ya warware wannan matsaloli da aka zo aka shuka a jihar Kano, wanda ake ganin Allah yarda za a warware abubuwa yadda yake kowa zai samu nutsuwa a ci gaba da zama lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano.
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a babban zaɓen 2023 ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP. Sai dai kuma albarkacin wannan rana ta ma'aikata wato May Day, cikin wasu kalamai da gwamna Ganduje ya yi wa 'yan kwadago a matsayin amsa ga Kwankwaso bayan zayyano ayyukan ci gaba da suka yi a zamaninsa, ya kuma ce masarautu don zama daram aka yi su, kuma duk mai mugun nufin rushe su gashi nan ga jama'ar da aka kawo wa wannan ci gaba.
Mun ƙirƙiro masarautu domin akwai buƙata, domin akwai tarihi, domin akwai ƙuduri na a baza ci gaba daga cikin birni da kuma zuwa karkara. Na tabbata kowanne daga cikinku in ya je hedikwatar waɗannan masarautu za ka tabbata cewa babu shakka an kawo ci gaba ga wannan wurare. Saboda haka muna tabbatar maku wannan masarautu an yi su ne domin ba da haɗin kai, wannan masarautu an yi su ne domin ci gaba, wannan masarautu an yi su ne domin tarihi, wannan masarautu an yi su ne domin daraja sarautar gargajiya, wannan masarautu an yi su ne domin daraja waɗannan al'umma da suke zaune a waɗannan wurare. Kuma ina tabbatar maku wannan masarautu dindindin sun zo da zama da gindinsu. In Allah ya yarda sai mahadi ka ture, kuma mahadin da zai ture Allah ba zai kawo shi ba. Muna tabbatar muku cewa wannan masarautu naku ne, domin ku aka yi, domin ci gaban ku aka yi. Ko muna tabbatar muku ko ba ma gwamnati muna nan muna addu'a Allah ya zauna da masaunan masarautu.
Excellency Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano. Ba wai shi kaɗai ba, hatta cikin makarraban gwamnatin akwai masu ra'ayin cewa Kwankwaso ya tafi ne Kwankwaso ya dawo, ma'ana dai Abba Gida Gida tamkar zai zama hoto ne a matsayin gwamna, domin zartarwa da duk wasu manyan hukunce-hukunce suna hannun Madugu Rabi'u Musa Kwankwaso. Ko a makon jiya SA Shehu Isa Direba ya faɗi wannan ra'ayi, wanda a wannan karo ya ce hasashensa ya fara tabbata gaskiya tun ba a je ko ina ba. Biyo bayan kalaman da aka jiyo Kwankwason na yi akan wancan batu na yiwuwar dawowar Sarki Muhammadu Sanusi na 14, kuma a cewar Shehu tarihi zai maimaita kansa wajen rabuwa dutse a hannun riga tsakanin gwamna da ubangidansa kamar yadda aka gani a wasu makwabtan jihohi.
Mai girma Rabiu Musa Kwankwaso ranar 29 ga watan Mai, in Allah ya ara mana rai, shine zai sake bayyana a matsayin gwamna karo na uku, domin shi Abba Kabir Yusuf ya ɗauke shi kamar ɗan amshin shata. Duba da yadda zaka ga mutum a matsayin gwamna amma yana kar a zaune, wani mutum yana tsaye yana ba da umarni. Kuma irin wannan ba ta haifar da ɗa mai ido, domin an yi a wurare da yawa ba a wanye lafiya ba. Kuma tsarin da suka zo da shi tsari ne na gilli, musamman akan maganar waɗannan sababbin masarautu. Na tabbata al'ummar Kano ba za su yadda ba su ga cewa an samar musu mafita, an matso da gwamnati kusa da talakawa, an ƙirƙiri waɗannan masarautu domin a matso da gwamnati kusa da talaka. Wani mutum zikau izo ice zai kawar da wannan tsari, na tabbata al'ummar Kano ba su yarda da shi ba. Kuma kamar yadda na faɗa, duk a tunaninsa da zatansa cewa shi zai yi abin da ya ga dama, to ba a taɓa yi an wanye lafiya ba. Akwai misalai da dama da suka faru. Wannan ta faru a jihar Borno tsakanin mai girma Ali Modu Sheriff da shi da Kashim Shettima. Ya kawo Kashim Shettima, ba a wanye lafiya ba, da tunaninsa zai juya Kashim Shettima. An yi a jihar Kebbi tsakanin Ɗakin Gari da Sanata Adamu Aliero. Adamu Aliero ya kawo Ɗakin Gari da tunaninsa zai juya shi, ƙarshe ba a gama lafiya ba, su ma sai da aka rabu baran-baran. An yi a jihar Zamfara, Yariman Bakura ya kawo Mamuda Shinkafi da tunaninsa ya kawo shi juya shi, shi ma ba a wanye lafiya ba. Uwa uba an yi a jihar Kwara, wanda Sola Saraki da kansa i kawo ɗan da ya haifa, idasa shi matsayin gwamna da tunaninsa zai juya shi i masa bukatarsa, amma ƙarshe aka rabu uwa kuturwa kaka maiya. Ƙarshe ma wannan ne ake zargin ya zama silar rasuwar shi Sola Saraki. Da haka wanda duk yake tunanin zai kawo wani yaronsa i juya shi i abin da iga dama da tasarrafin al'umma, wallahi mafarki yake yi, domin ba wani gwamna da zai zo i zauna solo iyo yana kallo ana masa jiniya, yana jin wani kuma yana cewa yana juya madafun iko yi abin da ya ga dama. Wannan ba ta sabo ba, kuma na tabbata Allah ba zai ƙyale mutanen Kano a hannun waɗannan mutanen.
SA Shehu Isa Direba kenan mai bawa gwamna Ganduje shawara a harkokin yaɗa labarai. A gefe guda kuma, biyu bayan yadda babban zaɓen 'yan takarar gwamna ya kasance a Kano, Usman Muhammad Gama ya leko ɗauke da wani tambihi kan matsayin mataimakin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda kuma shine ɗan takarar gwamnan APC a karo guda.
Muna kira ga shi wato Dr. Nasir Yusuf Gawuna da ya tsaya akan matsayinsa na farko da ya tsaya ya to zai bawa Allah, domin mun yi nazari cewa duk wanda ya bawa Allah al'amarinsa to Allah ya isa masa. Na ɗaya, a shekara ta 2003 PDP tana da gwamnoni 19, gwamna ɗaya ne tal ya faɗi, wato shine Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Gwamnoni 18 suka yi ƙungiya, suka zo suka jajanta masa, suka ce ya kai ƙara za su taimaka masa, ya ce ya barwa Allah. Fada shugaban ƙasa a lokacin ita ma ta iyakan duk wani wanda yake ganin to zai iya taimakawa, ya ba da shawara akan cewa ya kai kotu, ya ce ya barwa Allah. To kaka da ya baro Allah, sai Allah ya dawo masa da shi ta hanyar da ba taɓa yin sa ba a tarihin Najeriya. Manufa aka yi hannun karɓa hannun mayarwa. Kuma da Allah yake so ya nuna tsabar ikonsa shine duk waɗanda suke cewa za su taimaka masa a wannan lokacin su ma duk ba sa gwamnati, suna ƙasa. Kaga wannan wani abu ne da mutum ya barwa Allah kuma Allah ya dawo masa da kansa. Kuma sannan waɗanda kuma duk ba su yadda da kayi ba suka kai kotu, ya zuwa yanzu waye ya samu nasara?
Baka gani wasu za su ce kamar za a saryantar da haƙƙin wasu ne, musamman al'ummar da aka gani sun fito sun yi zaɓe?
Ai duk wanda ya dubi zaɓen kuma zai yi wa kansa adalci to ya san cewa wannan zaɓe wato zaɓe ne na ainihin haƙiƙa, kuma sanan to ya cika duk wasu rukuna to na zaɓe da ya kamata a ce abu.
Abu na biyu kuma shi haƙƙin masu zaɓen da ake ganin an yi a wasu guraren.
Abu na biyu kuma shine shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna har yanzu a Kano shine ɗan siyasa da duk inda ka aje hito zai zauna. To kada ya bari waɗannan 'yan siyasa da suka kewaye shi, waɗanda ake ganin su da alamar najasa dama dama a jikinsu irin ta siyasa suka yi sabar su, wanda akalla da yawa daga cikinsu ana ganin an zo gabar da za a rufe shafinsa a siyasa kwata-kwata. Abu na uku kuma shine ba fa Abba Gida Gida ba ne ya kare Nasiru, a an fafata ne tsakanin Kwankwasiya da Gandujiya. Kuma da ma a shekara ta 2015 Kwankwasa ya ce in ba a yi daidai ba zai dawo ya naɗa kafar wandonsa ya dawo. To ya daɗe kafar wandonsa a shekara ta 2019 ya kuma kai Gandujiya ƙasa. Aka yi 'yan dabaru dai to aka wuce. Sannan ya sake dawowa a shekara ta 2023 aka ƙara jaddada wannan kayi da aka yi. Ni na bayi shawara kan cewa lalle ba shakka yayi haƙuri, bai san tanajin da Allah ya yi masa zuwa gaba. Kuma ita kanta jam'iyyar ma ai dama an lissafa an ce ta mutum uku ce, ta mai girma lamba ɗaya, ta matarsa da kuma jikan sarki. Kaga shi Gawuna ma ba a ma sa yi a cikin rukuni ba. Mu a matsayin mu muna bayi shawara da ya bawa Allah al'amarin sa ba, saboda ba san
Ita kuma jam'iyya ta ɗauki mataki a karan kanta na zuwa ta bi haƙƙin ta take tunani an danne mata.
Ai mun ga a wancan lokacin ai jam'iyyar ma sai da ta ce za ta kai ƙara. Manufa a shekara ta 2003 din ai jam'iyya ta ce za ta kai ƙara, amma shi wanda aka kai ce ya haƙura ya barwa Allah, kuma Allah ya dawo masa da kayansa. Shi ma yayi haƙuri, ba mu san abin da Allah ya mata ne zuwa gaba ba.
Alhaji Usman Muhammad Gama kenan daga cibiyar nazarin siyasar duniya da wayar da kan al'umma. Mu koma kallon batun shugabancin majalisun dokokin ƙasar nan, dattawa da majalisar wakilai, wanda mu ma a yankin Arewa, musamman Arewa maso yamma, kuma musamman jihar Kano, muke da waɗanda suke jin cewa karansu ya kai tseko su nemi wannan matsayi. Farawa dai da majalisar dattawa, tuni rahotanni suka nuna matsayin majalisar kolin jam'iyyar APC da sauran masu ruwa da tsaki wajen nuna Sanata Godswill Akpabio a matsayin wanda ya dace a bawa shugabancin wannan kujera. Alabar shi Barau ya yi masa mataimaki bisa yin duba ga maslahar yanki da tsarin karɓa-karɓa. To amma kuma tun a makonnin da suka gabata a nan Kano, idan ba a manta ba, akwai ɓangarori daban-daban na ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun al'umma cikin jam'iyyar ta APC waɗanda suke nuna goyon bayan su ga Sanata Barau Jibrin tare da fayyace cewa lallai ya cancanta da samun wannan matsayi. Ko a cikin wannan mako ƙungiyar APC National Supporters Center ta bayyana dacewar lallai duk masu ruwa da tsaki a wannan batu na tabbatuwar shugabancin majalisar dattawa to lallai su karkata komar goyon bayan su ga Sanata Barau saboda wasu muhimman dalilai da sakataren tsare-tsare na ƙungiyar Hashim Muhammad Fage ke fayyacewa shirin Kowane Gauta.
Misali, ɗauki shekara ta 2015, jihar Kano mun ba jam'iyyar APC ƙuri'a kusan miliyan 2, miliyan 1,900 da wani abu. A daidai lokacin da jihar Legas kanta ƙuri'a 700,000 ta bayar da 90. In ka taho shekara ta 2019, mun ba jam'iyyar APC ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa miliyan 1,460,000 da wani abu. Kawo yanzu wannan zaɓen da aka yi, shi ma jam'iyyar mu mun ba da ƙuri'a 513,000. Duk da dai ƙuri'a baya take yi, amma dai wannan gudunmawa ce da jihar Kano. Ƙasar nan za mu iya cewa babu jihar da tafi jihar Kano marawa jam'iyyar APC ba tarayyar Najeriya.
To ana iya cewa kuma duk ƙuri'un da jam'iyyar APC ta tattara, shi Sanata Barau Jibrin shine ya hoɓɓasa wajen kawo su?
Barau Jibrin 'yar manuniya ta nuna a duk irin kadamin da jam'iyyar APC ta shiga a wannan zaɓe da aka gudanar, za ga cewa Barau Jibrin shine sanata ɗaya da muka samu wanda kusan ƙananan hukumominsa guda 13 ɗin nan ba wacce bai ci ba. Wannan yana nuna irin gamsuwa da irin takun Sanata Barau Jibrin a matsayinsa na sanata da a jihar Kano.
To amma ana ganin a 'yan uwansa 'yan majalisa, tunda aikin majalisa daban, gudunmawa da ake bawa jam'iyya kuma daban. Kamar akwai waɗanda su ma suna da gogewa ta siyasa da sun fi shi cancanta da samun wancan matsayi.
A yanzu a maganar da ake, Sanata Barau Jibrin a majalisar tarayya waɗanda aka zaɓa yana ɗaya daga cikin waɗanda zaka iya cewa in zaka lissafa mutum ɗaya zuwa biyu, uku, huɗu, biyar agogaggu ƙwararru waɗanda suka san miyan majalisa, wanda suka taka rawar gudunmawa da suka bayar da za a ce ga su, sai ka sa da Barau Jibrin a tarayyar Najeriya gabaki ɗaya. Ƙwararre ne, ya riƙe matsayi iri-iri tun daga matsayin majalisar dokoki da ya yi zuwa sanata ɗin nan da yake kai, ya riƙe matsayi kamai masu mahimmanci. Idan ka ɗauki misali appropriation, ya yi shugaban appropriation a majalisar tarayya ta dokoki, ya yi a senate, yanzu haka shine kusan shine a kai.
Wannan yasa kake jin ya cancanta da samun matsayi?
Eh, ƙwarai da gaske, akwai dalilai da yawa.
Ya samu, kwalliya za ta iya biyan kuɗin sabulu.
A ƙwarai da gaske. Dama muke kira ga su sanatocin da su duba idan an zo zaɓen nan, su yi zaɓe na tsakani da Allah, duba cancanta, su duba gogewa, su sun fi mu sanin waye Barau Jibrin.
Honorable Hashim Muhammad Fage kenan, sakataren tsare-tsare na cibiyar masoya jam'iyyar APC na ƙasa, wato APC National Supporters Center. Haka ma lamarin yake a batun shugabancin majalisar wakilai ta tarayya, wanda shi kansa shugaban masu rinjaye na majalisa ta tara Alhassan Ado Doguwa ya nuna yana da muradin zama sifika a wannan sabon zubi da za a yi, kuma har ma cikin wata wasiƙa ya sanar da 'yan uwa 'yan majalisa wannan buri nasa tare da haska cancantarsa, musamman a wannan kadami da ƙasar ke cikin yanayi na tangal-tangal. To amma kuma tuni wasu daga cikin masu tsinkaye yake ganin cewa a ɗauri kashi ne ko a ɓata igiya, wato dai a ganin su Alasan Ado, wanda ake yi wa shari'a kan zargin kisan kai da kuma daƙile dimokuraɗiyya domin biyan buƙatar ƙashin kansa, bai cancanci samun wannan dama ba. Cikin masu irin wannan tunani kuwa akwai Al'amin Albarra.
Mun yi matuƙar al'ajabin ganin Alasan Ado Doguwa a cikin sahun 'yan majalisar tarayyar da suke neman shugabancin majalisar tarayya, domin Alasan Ado Doguwa, idan ka duba asali ma haramtattun hanyoyi ya bi ya zama ɗan majalisar tarayya. Idan za a tuna, Profesa Ibrahim Adamu, jami'in hukumar INEC, ya bayyana cewa sunan Alasan da ya bayyana a matsayin wanda ya yi nasara tarsasa shi aka yi, domin kuma Alasan Ado Doguwa, in ka duba, mutum ne wanda yake yayi shuhura wajen take Haƙƙin bil'adama, kuma mutum ne wanda yake sahun gaba wajen karya dokoki da oda. Don haka muna gaya masa cewa shugabancin majalisar tarayya bai cancanci irin su Alasan Ado Doguwa ba.
Amma ka ce an sanar da shi bisa tirsasa, baka gani kuma ita hukumar zaɓen shine ya sanya ta yi mi'ara koma baya, aka sake yin zaɓuka a wasu guraren, kuma ta sake ayyana Alasan ɗan? Har yanzu ku nazarin naku bai tabbatar muku da cashi ya lashe zaɓe ba?
Gaskiya da yawa daga cikin masu kare demokuraɗiyya muna da suka akan sakamakon zaɓen da aka maimaita na mazaɓar Doguwa da Tudun Wada.
Eh, suka.
Sukar da muke da shi shine zaɓe ne wanda yake baya bisa doka da oda. Ka duba, ya saba da kundin tsarin mulkin Najeriya, sashi na 170 da section 179 subsection 2. Don haka wannan zaɓe akwai tendency tribunal ko appeal court ta rushe shi. Don haka Alasan Ado Doguwa ya kamata ya san cewa ko a garin Gidadawa har yanzu demokuraɗiyyar mu bata yi lalacewar da za a ce mutumin da baya mutunta doka da oda kamar Alasan wai shine zai yi shugabanci majalisar tarayya ba.
Amma me aka yi wanda shi ya ƙi biyayya ga ita doka da odar da kake ta ambata?
Ai idan ka duba din Najeriya, babu ɗan majalisa ko ɗan siyasar da yake yawan yin kalamai na tarzoma, na tunziri, cewa ko ka zaɓi jam'iyyar APC ko a yi kaza, ko duk wannan haramtattun kalamai ne.
Alasan ɗin ne ya yi su.
Kwarai kuwa, kowa ya san cewa tun gabanin zaɓe mun yi ta kiraye-kiraye cewa ya kamata a yi aiki da kundin tsarin mulkin Najeriya, sashi na 144, da ya ba da tabbacin cewa a binciki kwakwalwar duk wani mai mulki da aka ga yana yin ayyuka da waɗansu da
Amma ba ka gani irin wannan kalaman da ka ambata za a iya cewa akwai magabatansa da su ma suna kwatanta irin wannan na tunzura magoya ba?
Duka wannan haramun ne. Muna da suka da dukkanin ɗan siyasar da baya mutunta doka da oda. Don haka muna gaya wa Alasan cewa 'yan majalisar tarayya da aka zaɓa a Najeriya yawansu masu mutunta doka da oda ne. Don haka muna nan muna taɓa alli a matakin jihohi da tarayya da irin waɗannan 'yan majalisa, sai mun tabbatar da cewa a matsayinmu na masu kare demokuraɗiyya buƙatar Alasan bata kai ga gaci ba.
Matashi Al'amin Albarra. Da wannan kuma sai mu leƙa jihar Jigawa, wacce rahotanni suka ce ta fara ɗaukar zafi dalilin musayar kalamai na siyasa tsakanin 'ya'yan jam'iyya guda, wato dai hamayyar cikin gidan nan ta jam'iyya mai mulki da ta janyo zargi mai ƙarfi akan gwamna mai barin gado Muhammadu Badaru Abubakar da cewar yana kitsa maƙarƙashiyar yin cushe ga sabuwar gwamnatin Umar Namadi Dan Modi domin ya ji daɗin yi masa katsalandan a sha'anin mulki. Wasu bayanan ƙarƙashin ƙasa sun ce waɗanda suka yi wancan zargi ko waɗancan kalamai a shirye-shiryenmu na baya, irin su tsohon shugaban jam'iyya da ƙarami Jahun, tuntuni an kame su an garkame, lamarin da ya janyo wata sabuwar, har ma wasu ke jefa tuhuma ga gwamnati mai ci cewar muddin ba rashin iya jure adawa ba, to bai kamata a yi wannan ɗanyen aiki ba. Illa dai gwamna ko gwamnatin su amsa gaskiyar wancan zargi ko akasinsa domin duniya ta fahimci gaskiyar magana. To amma a cikin wasu kalamai na baya-bayan nan da muka ji Alhaji Isa Muhammad Gerawa, jigon siyasa a APC Jigawan na yi, ya ce wancan labari fa ba shi da wani tushe ko makama. Hasali ma masu kitsa irin wannan husuma domin ɓata tsakanin gwamna mai barin gado da mai shigowa za su ɗanɗana kuɗarsu.
Abin da ake faɗi cewar an zauna a ƙasa mai tsarki da mai girma gwamna an yi mitin ko an yi wasu tsare-tsare, wannan zance kowa ya faɗe shi sunansa maƙaryaci. Domin dai mu da mu aka zauna, kuma zaman nan da muke zama ne da muke zuwa muke taya mai girma gwamna shan ruwa da mu aka yi, kuma tun da aka fara gwamnatin nan shekara 8 haka muke zuwa duk shekara mun je umara, haka za mu je gun mai girma gwamna mu sha ruwa tare da shi. An aka sha ruwa, aka yi hira, aka komai, muka raka shi ya tafi alwala ta insha da ashan, mu kuma sai mai tafiyar mu namu gurin. Saboda haka duk wanda ya yi wannan makareci ne shi. Mai girma gwamna bai zauna da wani akan cewar wai an je an yi mitin ko an yi wani tsare-tsare na gwamnati a ƙasa mai tsarki da wasu mutane ba, tunda mu muna nan da mu aka yi. Saboda haka wannan duk wanda yake wannan faɗa-faɗan a jihar Jigawa to ba ma masoyin jihar Jigawa ba ne. Allah Ubangiji ya zo ya kafa mana gwamnatin nan, mai girma gwamna ya wuce gaba, kuma Allah ya yarda buƙatar mu ta biya, an yi nasara, an ci zaɓe. To maimakon mutane su zo a haɗa kai a ciyar da jihar Jigawa gaba, sai a ringa kama kaman, wanda wannan ba ra'ayin wannan tafiyar ba ne. Ko kai waye ko ba ka san mai girma gwamna, ba Ka isa ka ce bai rawa gani ba a tafiyan nan. Kuma duk wanda yake magana akan ko masoyin Dan Moɗi ne shi ko menene shi, to wannan ba masoyin Dan Moɗi bane, makiyin Dan Moɗi ne. Domin Dan Moɗi ba rigima ya zo ko kuma dan ya ci zaɓe shi kenan wasu mutane su koma shi kenan, sai waɗanda aka zo suka wuce gaba Allah ya abin nan kuma a zo a ce su ba kowa bane. To wannan ba ma ciki wallahi, ko da gangan. Duk wanda ma ya sake shiga rediyo, wallahi mai girma gona ma ba shi zai sa a kama shi ba, mu za mu sa a kama shi. Saboda wannan abin da suke yi ba abu ne da zai taimaka a jihar Jigawa ba, ba haka muke so ba. Akwai wadda aka ce jami'an tsaro ma sun gayyace su saboda abubuwan da suke faɗa ba abubuwan da za su kawo zaman lafiya ba ne. Ba wani da yasa aka gayyace su ba, hukuma ce ta gayyace su cewar su zo su ba da ba'asin na abubuwan da suke faɗi, domin abu ne da zai kawo tashin hankali da rayin zaman lafiya a jihar Jigawa. Ba wai mai girma gwamna bane yasa aka kama su ko aka yi wannan, a'a, hukuma ce ta gayyace su domin wannan abin da suke ba alheri bane ko ba zai kawo mana alheri a jihar Jigawa ba.
Alhaji Isa Muhammad Gerawa kenan, jigon siyasa a jam'iyyar APC jihar Jigawa. Allon 'yan siyasa dai a kullum na faɗi yana nanatawa cewa kowa ya bar ƙa'ida, sannan a hankali zai rasa fa'ida.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.